Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku 'yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha mai albarka za ta kawo muku shawara zuwa ga Wahabiyawa, Salafa, 'yan Izala, wanda Sheikh Abul Fatih Sani Attijani ya miƙa musu, tare da na gargaɗi da nasiha cikin girmamawa zuwa ga dattijan Izala Sheikh Abdulwahab Abdallah akan tsoma bakinsa da yake ƙoƙarin yayi a wannan fafatawa da ake yi tsakanin 'yan ɗariƙa da yaransa 'yan Izala, wanda yake ƙoƙarin ya tsoma bakinsa a ciki. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani a ji wa'annan bayani. Kafin nan, ka san farkon zuwan ka wannan tasha ta mai kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yi sharing ɗin wannan takaitaccen jawabi na Sheikh Abul Fatai Sani Attijani har ya saƙo ya kai ga waɗanda ake so saƙon ya isa gare su. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wanda abin da nake so, shawarar da nake so ni almajiri zan ba Wahabiya shine, Wahabiya ku lura da wani abu da kyau. Wahabiya ku lura da wani abu da kyau. Shine abubuwan nan da duk kuke yi, abin da yake ban mamaki da kuma rashin gaskiya da rashin adalci irin na Wahabiya. Za ku zagi shehin kowa, za ku kafirta shehin kowa, za ku mujirmantar da shehin kowa, za ku walakanta shehin kowa. Wannan duk kun ci kun zauna lafiya, ba wanda ya isa ya ce kala a kanku. Amma ku daga an fito an yi magana akan shehunanku ko an yi magana akan malamanku, tare abin nan da aka faɗa ba wai haka kawai aka gine shi aka faɗe shi aka yi ƙarya ba, abu ne wanda ake jawo shi daga littattafanku a ce gashi ya aka yi ya zama haka. Amma shi kenan kuma taqumu duniya wala taqud, manyanku da yaranku kowa sai fara ɗora hannu a kai. Malaman sunna, malaman musulunci, ka zagi malamai. La ilaha illallah, rajul ittaqillah. Ka yadda da Allah zaka tsaya a gaban Allah in karanto abu a littattafanka, in buɗe da juz'i da shafi, in haska duniya ta gani, in karanta duniya ta ji, ka ce wai wannan abin da nake kuma ka ce na zagi malamanka, to menene ya kake so a yi? Sannan kai kuma duk wani zagin duniya ba wanda ba kwa yi wa malamanmu. Sannan abin da ya sa na yi wannan kiran, ina son zan miƙa a gurguje, zan miƙa saƙona zuwa ga wani dattijo daga cikinsu, dattijo daga cikin Wahabiya, wani bawan Allah a Kano wanda yana nan dattijo ne da furfura. Ban fiye son faɗawa mai furfura ba, ban fiye son faɗawa mai furfura ba, matuƙar ba wai ya shigo gonan mu zai mana barna, zai mana sata ba. In ya mai da kansa bari zai shigo gonan mu yayi mana barna, to a nan kan zai ga ba daidai ba, za mu kaɗa shi da sanda. Wannan bawan Allah ya fito, wani ba Bahaushe ba dai, yana nan yaro ƙarami, yaro ƙarami yana nan yana zagin Ibnu Taymiyya, yaro ƙarami yana nan yana zagin Ibnu Taymiyya, yaro ƙarami yana zagin Ibnu Taymiyya. Na zage shi na ce mi? Abinda nake ba da shawara shine ka kama furfuranka, ka kama kimanka, ka kama mutuncinka. Idan baka son a taba Ibnu Taymiyya, tara wawayen cikinku da suke zuwa suna taba Shehu Tijjani, suna taba Shehu Ibrahim. Idan ka tare su wannan aka zo aka taba Ibnu Taymiyya, kana da bakin ka yi magana. Amma ka sake wawayenka, karnukanka su zo su zagi Shehu Tijjani, su zagi Shehu Ibrahim, sai an shaƙe wuyan Ibnu Taymiyya ya kasa motsi, sai ka fito gana yaro yana nan dan ƙarami yana zagin malamai, yana zagi Ibnu Taymiyya. Na zage shi na ce to ban fiye son fadawa ba, saboda wanda bai shiga gonan mu ba, ba ruwan mu da shi. Kai harkanka, kai harkanka, ka zauna a yanda kake, ka isar da da'awanka. Ba taba ji mun ce kala a kanka ba, saboda ba mu taba samun wani abu da ka zo kai ma kana faɗawa kan shehunan mu ba. Amma in an kyaka ce za a yi ta yin irin waɗannan abubuwan, to kuma duk abin da ya je ya dawo, to shi kenan, kar ku zarge mu, ku zargi kanku, ku kuka jawo.